Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah wannan zai kasance bidiyo na biyar game da HTML tutorials da muke gabatarwa a cikin wannan channel mai albarka, inda a bidiyon mu na yau insha Allah za mu ga yadda ake haɗa table a cikin HTML code ɗinka, ko ce website ɗin da muke haɗawa, okay? So ga wanda ba su san inda muke ba, za ku iya zuwa kalla bidiyo na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na huɗu a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa, okay? So ba tare ɓata lokaci ba, domin creating table a cikin website ɗinka, kana buƙatar wani tag wanda ake kiran shi da table tag, okay? So za mu zo ƙarƙashin paragraph ɗin nan mu danna enter, sannan mu yi creating wannan table tag na. Za mu rubuta table haka, okay? Sannan za mu rufe. Za ku ga cewa shi ma tag ne wanda yake da two sided tag, bi ma'ana yana da opening, wannan kenan, sannan kuma da closing tag, wannan kenan, okay? So wannan kenan. So baya ga haka za mu danna enter a cikin tsakiya, sannan kuma table tag yana kunsan wayansu tag wayanda yake amfani da su, irin su tr tag da kuma th tag. Tr yana nufin table row, sannan kuma th yana nufin table head, okay? So row, kamar yadda kuka sani, zan samu hoton shi yanzu ko gan shi. Row yakan kasance misali kana tattara record ne na ɗalibai. To misali ɗalibi ɗaya, kun ga yana da registration number misali 1, sannan sunan ɗalibin, sannan kuma yana offering English, maths, physics misali. Ok, za ku ga cewa kowane ɗalibi yana yin wayannan maths, English da kuma physics ɗin a cikin kwasa-kwasan da yake yi. Ok, so wannan shi ake kira da record na wannan ɗaliban. Misali a maths ya ci 5, a English ya ci 6, a physics ya ci 20 misali. So wannan shine record ɗin wannan ɗaliban. So wannan record ɗin gabaki ɗaya, tun daga hannun hagu, tun daga serial number ɗin, kuma ce registration number, zuwa ƙarshe, maybe physics ko kuma total ko kuma average ko kuma result, wannan shi ake kira da record a cikin database, ko kuma in ce a cikin table, okay? So za mu je mu creating tr tag ɗin nan namu. Za mu rubuta tr, sannan za mu yi closing ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, shi ma ya kasance two sided tag ne. Shi ma za mu danna enter, sannan mu creating th ɗin mu, okay? Th bi ma'ana table header ɗin mu, okay? So a nan za mu rubuta columns ɗin da muke so mu yi amfani da su a cikin table ɗin mu. Misali za mu rubuta serial number, SN kenan, okay? Sannan zan kwafa abin da zan kwafa wannan th tag, zan ce control C, okay? Sannan zan yi pasting ɗin shi a kasance control V, in danna enter, control V, enter, control V, okay? So za mu rubuta na biyu, muna buƙatan names column, okay? Za mu ce names, sannan kuma muna buƙatar misali mu ce phone number, okay? Sannan baya ga haka muna buƙatan email, okay? Za mu ce email, okay? So kafin na kai ga yin wani abu, zan koma cikin browser ɗina in yi refreshing. So ga wanda ba san inda muke ba, kamar yadda na ce, za ku iya kallon bidiyo na farko da na biyu da na uku da na huɗu a cikin channel ɗin. To za mu yi refresh. Kamar yadda ke gani, ga wannan table ɗin ya bayyana, okay? So inda yake bayyana mana columns ɗin gabaki ɗaya in a single row, okay? Column shine a tsaye, sannan kuma daga hagu zuwa dama, wannan shi ake kira row, okay? So za ku ga amfanin yanzu anan ba mu da column ko ɗaya, dukan su nan za ku ga cewa in a form of row ne, okay? So amma za ku ga cewa bai muna kaman table ba. So domin haka table yana da wani attribute. Mun yi bayani game da attribute wanda ake kira da border. Misali ya mu ce a table, a ƙarƙashin table tag ɗin za mu rubuta border to be equals to, misali ya mu sa 2, okay? So bari na refreshing ku gani. Ina so kamar yadda ke gani, ga border nan ta riga da ta bayyana. So abin da zan yi, zan mai da border ɗin nan ya kasance 1, okay? So za ku ga bambancin 2 da 1, okay? Kun ga ya dan rage du, okay? So bambanci kenan. So baya ga haka akwai wani attribute again wanda ake kira da cell, okay? Bari na dan canza shi small letter, wanda ake kira da cell padding, okay? So mun yi bayani game da padding a cikin Python programming ɗin da muke gabatarwa. Za mu ce cell padding to be equals to misali mu ce 10. Wannan shine zai baka space tsakanin rubutun da yake cikin table ɗinka zuwa bangon table ɗin. Misali tsakanin wannan bangon zuwa S ɗin, za ku ga cewa babu wani space sosai. Yanzu mun sa 10, bari mu refreshing page ɗin ku gani. Na'am, so kun ga cewa ya muna creating wannan space ɗin, okay? Haka zalika daga sama zuwa ƙasa ma ya muna creating 10 cell padding, okay? So amfanin cell padding kenan. So baya ga haka akwai another attribute wanda ake kira da cell spacing, okay? Cell spacing za mu ce is equals to, bari mu bashi a 0, amma an ka ga dama ka iya sa 1, okay? So bari mu refresh ku ga bambanci. Kun gani? So cell spacing shine zai baka tsakanin wannan cell ɗin da wannan cell ɗin, zai ma creating wani space. Misali bari mu sa 10 shi ma mu gani. Shin zai canza mana? Okay, bari mu refresh ku gani.
Kun ga cewa ya mana creating cell spacing tsakanin name, serial number da name, akwai space din nan, wannan kenan, okay. So wannan shi ake kira cell spacing. So zamu bar shi a 0, okay. So baya ga haka, za mu ƙara refresh. Kamar da kuke gani, table ɗin mu ya dawo single, babu wani multiple line a ciki, okay. So domin shigar da bayani game da serial number, names, phone number, za mu ƙara creating tr tag, okay. So a madadin in rubuta shi, zan kwafa wannan gabaki ɗayan shi, tr tag nan ce control C, okay. Sannan zan zo ƙasan wancan, zan yi control V in yi pasting kenan. So wajen serial number zan rubuta misali a 001, wannan shine serial number. Sannan kuma wajen names, misali zan rubuta sunana Yazid, okay, Ahmed, okay. Wajen phone number, zan sa muku number wanda za ku iya samu na a WhatsApp, 0818581 9414, okay. Sannan kuma wajen email shi ma za ku iya tuntuɓa na ta nan, za mu rubuta cyber exploit, okay, 166@gmail.com, okay. Wannan shine email ɗina. So bari mu refreshing page ɗin nan mu ga cewa record ɗin nan ya riga da ya shiga cikin table ɗin mu, okay. Na'am, so kamar da ke gani, daga hagu zuwa dama, wannan shi ake kira record ko mu ce row, okay. Sannan kuma column a nan shine, misali column ɗin serial number shine daga sama zuwa ƙasa. Column ɗin names shine zaga Yazid, Bajetech, Cyber Exploit Hausa, okay, ya faɗo a ƙarƙashin names, wannan shi ake kira column, okay. So wannan kenan. So za ku iya adding record daban-daban, okay. Misali bari ne copying wannan tr tag ɗin again, zan ci control C, okay. So baya ga haka zan danna enter, sannan yi control V, okay. So wannan zamu mai da registration number kuma ci serial number 002. Sannan kuma sunan zai kasance misali zan yi amfani da misali cyber exploit, okay, Hausa. Now, so wajen number misali zan bata haka, sannan kuma wajen email shi ma zan bar shi haka. So bari mu refreshing page ɗin nan ku gani. Za ga cewa ya ƙara mana adding wani sabon record kuma ce wani sabon row a cikin table ɗin mu, okay. So bari mu na enlarging ɗin shi saboda ku gan shi da kyau, okay. So wannan shine yadda ake bi ka a haɗa table a cikin website ɗinka ko kuma HTML code ɗinka. So wannan shine hanyar da zaka bi ka sauƙaƙe. So akwai abubuwa da dama wanda zamu yi amfani da table a cikin tutorial ɗin da zamu yi nan gaba insha Allah ba zama ba. So don haka sai ku daure ku ci gaba da bibiyan mu, okay. So insha Allah duka duka da wannan zamu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa, okay. So idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon, sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kana so kai supporting ɗin mu, za ku iya supporting ɗin mu ta hanyar donating ɗin Bitcoin ko kuma Ethereum ko kuma wani abu makamancin haka, wanda za ku iya tuntuɓar mu a cikin social networking ɗinmu da za mu bari a cikin description ɗin wannan bidiyon. So idan kuma kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko mun wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar mu, za ku iya barin mana shi a can comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description inda za mu bar social networking links ɗin. Na'am, so da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.